Akwai wanda suka yi sallah a bayan manzon Allah, amma da Allah ya duba asalin kayin jin zuciyarsa sai ga babu annabi, sai ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Saboda babu annabi. Ka sani cewa in har a zuciyanka da gaske ba annabi, duk sallan da kake aikin banza ne, ba abin da zai kara Allah da shi, saboda Allah sallan ma ba a buga mata stam ba. Duk azumin da kake yi in babu annabi a zuciyanka, wallahi azumin nan kishin ruwan banza kake yi, domin wannan azumin naka ba a buga mata stam ba. Magana isun ayyuka gabaki ɗaya shine a cikin ayyukan Allah ya ga da manzon Allah a ciki. Amma in dai babu annabi, wannan kai ma ka san kawai ka dai raka masu aiki. To ya kamata jama'a mu ƙara riƙe manzon Allah. A cikin kissan manzon Allah guda ɗaya wanda ita kaɗai zan bayar ga su amirul ulama inan muna kan hanya ne. Soyayyen annabi ita ce asalin abin dubawa. Akwai wani bawan Allah wanda wannan bawan Allah a zamanin annabin fa Allah Annabi Musa aka yi shi. Wannan bawan Allah ya sami tsawon shekaru masu ɗimbin yawa, ba abin da ya aikata na alheri, duk a rayuwarsa sharri ne. Amma sai wannan bawan Allah ya mutu a wannan gari, da ya mutu gabaki ɗaya mutanen gari aka ce a zo a yi mashi sallah, aka rasa wa zai zo yi sallah. Aka ɗauki wannan mutumin aka kai shi juji aka wurgar da shi. Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce ya Jibril, maza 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 ka je wajen Annabi Musa ka ce na ce ina gaishe shi. A cikin wannan gari akwai masoyina, yana nan ya mutu an jefar da shi a juji. Musa ya ɗauki wannan bawan Allah ya je ya mashi wanka da kansa. Annabi Musa ya sa mai likafani da kansa. Annabi Musa ya je ya gina kabari da kansa. Annabi Musa kuma ya ɗauki wannan mutumin ya saka shi a cikin kabari.